Magana ce cewa duk a ƙwato abin da suka mallaka, sai an tantance meye na gadon su, meye ya rage na daga albashin da suka samu a baya wanda ba su ɓatar ba a lokacin bukatunsu. Sannan kuma a rataye su ko a harbe su ko a yanke musu hannaye da ƙafafuwa ko a ɗaure su rai da rai, kuma a tsaida wata doka a constitution wanda ba wanda zai kuma zuwa ce ya yi musu afuwa, kamar idan aka ɗauko shi da kurkuku a bacin an ɗaure shi rai da rai aka fito da shi aka zo ya zama shugaban ƙasa.
Hakan na nufin kana so ka ce yana cikin waɗanda ya kamata a rataye kenan?
Shi ne na farkon farawa. Tun daga wancan ƙungiyar asiri, ga kuma cin amanar ƙasa, sannan ga wannan ɓarnar ta biyo baya, kuma igina ta aka tafi a kai. Saboda haka kamata yi a ce yanzu komai ƙazantar Bola Tinubu, in ma ƙazamin ne, da duk irin tuntuɓan da ya riƙa yi ina faɗuwa, to a ɗan cicciɓo shi a zo a yi amfani da gafakar da yake da ita a halin yanzu. A nuna wa masa cewa ga irin abin da ya kamata i yi, to i kasance i zo i fara rataye Obasanjo ko i harbe shi, sannan a biyo daki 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 duk wanda aka samu da laifin kwatancin irin wanda Obasanjo ya ambata, har da cewa in akwai ɗan ƙungiyar asiri ko wanda i wani abu na cin amanar ƙasa ta tabbata a shari'ance, a kotance, to a yi masa hukuncin ratayewa ko na harbewa. Sai in ya tsaya kan sata ne kurin, a ga cewa zai a ɗan rarrage, a yanke masa hannaye in ya so ya tafi dungulmi, ko a fara yanke na dama ko a haɗa biyu gaba ɗaya.